Masu tambayar yadda ake withdraw na Rocket, ku biyo ni a hankali ku ga yadda ake. Farko idan ka shiga cikin website ɗin kamar haka, bayan ya buɗe maka, ka taɓa wannan not now ɗin, ya buɗe kamar haka. So ni wannan sabon account ne don ban yin mining ɗin shi kwata-kwata gaskiya. Wannan yana da bambanci. Wannan gold ɗin nan shine wanda ake mining, ga yana ina tattaɓawa, shine wanda ake mining. Sai ka tara wannan gold ɗin ƙwara 500,000 shine zaka samu Rocket ɗaya. Kun ga ina da gold duka guda 24,000, amma Rocket ɗina zero. So idan ka samu ƙwara 500,000, ya kai guda 500,000, sai ka canza shi ya dawo zuwa wannan Rocket ɗin nan. Wannan Rocket ɗin shine wanda ake saidawa, shine wanda na ce muku a yau an bani oda ana neman guda 20, ake sayi 6,000. So wannan shine. So yadda zaka canza shi idan kana da ƙwara 500,000, ko kana da guda miliyan 1, ko kana da guda 1,500,000, amma ba iya canza guda 300,000 ko 400,000, dole sai ya kai 500,000 ko sama da haka. So zaka zo nan sai ka danna daidai nan inda kibiyan nan take, zai nuna maka kamar haka. A nan gurin count ɗin nan daga ƙasa sai ka sanya 1. Kana sanya 1 zaka ga gold ɗinka guda 500,000 ya hau. Idan ya hau sai ka danna nan swap. To ni kun ga yanzu ya rubuta jan nan, wannan shi ke nuna bai kai guda 500,000 ba, ban da wanda ya kai guda 500,000. Amma kai idan kana mining ɗin shi ya kai guda 500,000 ko kuma ya kai miliyan 1. In ya kai miliyan 1 ma, in ka zo nan wurin Rocket ɗin nan kawai ka rubuta 2. Kana sa 2 za ka ga sun ɗauki guda miliyan 1 sun baka Rocket guda biyu. Sai ka danna nan gurin swap. Da ka danna swap shikenan. Ni yanzu ban da shi, ina yi ne dai in gwada mana. So idan ka danna ya riga ya dawo, za ka ga Rocket ɗinka ya rubuta one Rocket ko two Rocket ko wani abu, kamar da za ka ga screenshot ɗin wasu yadda suke wannan ɗin shi. So yanzu sai mu koma, misali sai ka koma nan ciki yadda za ka yi withdraw ɗin shi bayan ka yi swapping ɗin shi zuwa wancan Rocket ɗin. Abinda za ka yi, sai ka zo nan cikin wa'annan option ɗin nan. A cikin wannan option za ka zo ka danna wannan check subscription ɗin nan, za ka danna shi. Idan ka danna shi za ka ga option sun buɗe maka kamar haka. Sai ka zo nan ka danna balance, ma'ana za ka diba balance ɗin Rocket ɗin ka gani idan ya hau. So kun ga ga balance ɗina nan. Kai da ka riga ka yi swapping ɗin shi daga can cikin application ɗin, za ka ga Rocket ya nuna turan gwaran USDT in kana da ita. So Rocket ɗin kun gani ban da ku ɗaya. So amma yanzu kai idan kana da shi za ka zo ka yi withdraw, za ka danna pay out ne. Idan ka danna pay out sai ka sanya misali, bari ku gani, sai ka zaɓi Rocket za ka yi withdraw. Amma gashi nan sun ce "To withdraw you must have at least one USDT on your balance." So ni sai kana da USDT guda ɗaya zaka iya withdraw. Sannan kullum Rocket ɗaya zaka iya cirewa, ko da ka juya ya kai Rocket, kana da kamar Rocket guda 20 ko 30 ko 10 ko biyu ko biyar, dole da rana guda ɗaya zaka iya cirewa, kuma duk cirewa ɗaya suna ɗaukar 1 USDT. So sai ka zaɓi Rocket zaka yi withdraw a nan gurin. In ka danna Rocket ɗin a nan gurin, misali ga balance ya nuna Rocket. So da a ce in kana da shi kai, su zaka zo nan ka danna, za su baka dama ka sanya wallet address. Sai ka ɗauko wallet address ɗin wanda zaka sai damuwa, sai ka sanya a nan gurin, kawai kai pasting ɗinta. In kai pasting ɗinta zaka danna withdraw, za su ɗauki 1 USDT ɗin nan sai su tura maka da wannan ɗinka. So yadda zaka yi ka tura dala 1 a nan gurin wadda zaka yi withdraw ɗin da ita, yadda za a yi ka tura dala 1, za ka zo nan gurin balance ɗin nan, misali kamar yadda muke gani, sai ka zo nan sai ka danna top up USDT. Gashi nan na danna top up USDT. So gashi nan gurin specify the amount, sai ka rubuta USDT nawa za ka yi top up ɗinta. So gashi nan sai ka sa 1, in ma 2 za ka sanya, in ma 5 za ka sanya, adadin dai USDT ɗin da kake so ka sanya, sai ka sanya 1 ɗin nan. Misali in 1 za ka tura sai ka sanya 1. So gashi nan kana danna 1 ɗin nan, proceed payment ɗin nan, proceed to payment. Kun ga sun kawo ku wani website na XRocket ɗin nan. So gashi nan gurin amount 1 USDT wadda za ka yi withdraw, ga yanan sun baka invoice, sai ka danna nan gurin su baka address. So ga yanan na danna, za ka danna. So gashi nan sai ka zaɓi na wani network ne za ka tura. So za ka zaɓi Ton saboda yana saman Ton blockchain ne. Na danna Ton ɗin nan. So gashi nan sun baka address, za ka zo ka danna nan. In ka taɓa shi su ɗaya, kun gan shi nan, gashi nan gurin, in ka taɓa shi su ɗaya za ku ga yayi copy. So sai ka je a cikin wannan awa 2n nan da minti 45 ake so ka je ka tura wa dala 1 kaɗai, wani USDT kenan. Idan ka je ka tura dalai, kana iya turawa ta cikin Bybit ko kuma ka samu wanda yake saida shi ne. Za ga cikin gas fees da nake saida su BNB su me, za ga ina cewa akwai USDT ta Ton. So idan kana bukata ina sayarwa, za ka iya zuwa in saida maka. So kamar yadda za ku gani, gashi nan na zo na tura dala 1, sai in koma ya Ton network da yana sauri, sai in danna wannan check payment.
Gashi nan gurin. So gashi nan sun rubuta min, gashi nan "You successfully paid invoice", gashi nan dai 1 USDT. So kuma idan kuka tura, in dai sun shiga, zai nuna muku haka. So sai ku koma nan gurin return, sai ku koma nan gurin return ɗin nan. So gashi nan sun maido ku da Rocket ɗin nan. Idan ka dawo nan gurin, sai ka danna check payment ɗin nan, check payment. So yanzu su ma wannan sun tabbatar da dala ɗaya, dala ɗaya ta shigo. "Thanks for the payment, the purchase has been credited to your account." So yanzu ina da dala ɗaya, zan iya danna nan gurin go back, go to menu. Yanzu na riga na tura dala ɗaya. Sai ka sake dawowa nan balance, sai ka dawo nan gurin payout ɗin nan. Yawwa, so yanzu na dawo payout. So yanzu nan gurin select the token da zan yi withdraw. Dama already ai mun yi nan ɗazu ko? So gashi nan balance ina Rocket ina 00 ne, ba ku ɗaya. So idan da ina da shi, zan iya rubuta 1 ko in rubuta 2, amma dai ko ka sa 2 ma ba zai ba, saboda kullum su ɗaya zaka iya withdraw. Misali, sai in sanya 1 Rocket. Zaka iya ka fara tara shi a cikin wallet ɗinka. Idan ka tara shi a wallet ɗinka, in ka tashi saida, sai ka saida shi a lokaci guda, ko kuma wanda zaka saida ma ka riƙa tura mashi duk kullum. Idan kai withdraw, sai ya haɗa maka kuɗinka a lokaci guda. So duk zaka iya yin haka. So da ka danna ne nan gurin, za su ɗauki dala ɗaya, za su tura maka shi a address. Yanzu nan gurin dan ban da Rocket ɗin, amma da ina da shi, ina sanya wannan one ɗin nan, za su gwado mai in sanya wallet address kawai. Sai in yi copy in wallet address, in zo in yi pasting ɗinta a nan gurin kawai. Da na yi pasting ɗinta, su za su tura mani shi ta cikin wannan wallet ɗin, za su ɗauki dala ɗaya. So wannan shine yadda ake dai withdraw a Rocket a taƙaice. Saboda haka ba wani abu ba ne mai wahala. Allah ya ba mu sa'a.